Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci domin kawo muku shirin nan mai ƙayatarwa, mai faɗakarwa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shiri wannan cibiya ta Almajid Center for Development take kawo muku shi domin guzurin Ramadana. Wannan shiri ana masa take ne da Annabiyu ka annaka tarahu, ma'ana annabi kamar kana ganinsa, wanda mun tsaya ne a halka, ma'ana kewaye na 7, wanda ya mana bayani akan irin magana da irin shuru na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma halkar mu kewaye na 8 zai yi mana magana ne akan irin tafiya da irin zobe da kuma rawani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mashiyu wa khatamu wa imamatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin tafiya da zobe da kuma abun nan rawani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Asakir ya fitar da hadisi wanda Imam Al-Albani ya hassana shi, yake cewa kana yamshi sallallahu alaihi wasallam mashiyan yu'rafu fihi annahu laysa bi'ajizin wala kaslan. Irin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tafiya wanda za a san wannan mutum yana tafiya ne ba kasalalle ba, sannan kuma za a fahimci wannan tafiya ce ta mutum wanda akwai kuzari da ƙarfi a jikinsa, wanda haka ake son a ga shugaba. Shugaba idan ya zama kasalalle, malalaci, to lalle abokan gabansa za su ci galaba a kan shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya, yana tafiya ne da ƙarfi yadda ba za ka ce wannan kasalalle ba ne. Sannan kuma Alhakim ya fitar Al-Mustadrak, inda Albani ya sahaha, kana idza masha lam yaltafit sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana tafiya baya waiwaye, ya ta waigawa. Da haka waiwaye a cikin tafiya yana bata tafiya. Hausa suna cewa waiwaye adon tafiya, to hakika waiwaye ba adon tafiya bane, yana nuni akan rashin nutsuwar mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana tafi baya waiwaye. Sannan Imam al-Bukhari yana mana bayanin irin zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu bil fidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin zobe da azurfa, da azurfa yake yin zobensa. Da haka Annabi dan gaye ne, mun faɗi yadda yake komai nashi, to haka nan zobensa ma da azurfa yake yi. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam yaj'alu fassahu mimma yali kaffahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sanya zobe, cikin zoben inda akwai duwatsu shi yake sawa a cikin tafin hannunsa, sannan bayan zoben ainihin inda akwai azurfar to shi yake fito da shi, inda akwai ainihin dutsen lu'ulu'u ko sauransu shi yake fito da shi bayan tafin hannunsa, saboda iya ado na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma an rawaito mana cikin Sahihul Jami, kana sallallahu alaihi wasallam idza tamma sadala imamatuhu baina katifaihi. Idan dare yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauke rawaninsa akan kafadunsa, a maimakon ya daure kansa gaba ɗaya, to wannan da rana yake. Idan kuma dare yayi sai ya sauke su akan kafadunsa. Wa naha sallallahu alaihi wasallam an khatami dhahab. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi hani akan haramun ne mutum ya dinga sa zobe na zinare, saboda wannan zai sanya mutum girman kai da takama da nuna ya fi kowa. To don haka shi azurfa yake amfani da ita. Abdullahi ibn Abbas ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani zobe a hannun wani mutum, zobe na azurfa, sai ya cire da hannunsa ya jefar mai da shi. To wannan mutum bai koma ya ɗauki wannan zoben ba, saboda Annabi da kansa ya cire ya yar da shi. To don haka da aka ce wa mutum ka je ka ɗau zoben ka yi amfani da shi, tunda sawa aka hana ka da shi, sai ce wallahi ba zan yi ba, tunda Annabi ya ɗauka ya jefar, to ni ma ba zan taɓa amfani da shi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son zobe na zinare sai dai na azurfa. Ali ibn Abi Talib ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zobe yadda yake sa zobe yana sawa ne a nahani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an albasa khatami fi hadhihi aw fi allati taliha wa ashara ila alwusta wallati taliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ni na sanya zobe a waɗannan yan yatsun na tsakiya da kuma wanda yake bin sa. Don haka idan zai sanya zobe yana sanya shi ne ko a wannan ko a wannan, baya sanya zobe a dogon yatsa, yana sa shi ne a na gefe, amma baya sa a na gefen hagu wanda suke gefen dogon yatsa. Wannan shine a ƙarshen halka ta 8, Annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa. Assalamu alaikum.